Wallahi nan gaba babu wani abin da shugabannin Larabawa nan za zo su gaya mana akan addinin Musulunci, ko kuma wani malami ya fito ya dinga yaban wasu ƙasashe akan tafiyar addinin Musulunci ko kuma tsarin addinin Musulunci. Na rantse da girman Allah, face da sai mun gaya masa magana. Wallahi sai mun fatbe, mun kafa hotonsa, mun masa kaca kaca, duk kimarsa, duk girmansa, duk mutuncinsa. Yanzu dai gashi nan, tun da aka shiga azumi, tun da aka yaudari, aka yi amfani da ƙasashen Laraba munafukai, aka yaudari daka, aka yaudari mutanen Gaza, aka ce za a yi sulhun ƙarya, sai da aka gama sanin sirrinsu, aka gama sanin komai, aka zo aka mai da yaƙi gadan-gadan. Yanzu a kullum ba a kashe ɗan adam ba a cikin Gaza, za a kashe ɗan adam sama da mutum 100, mutum 200. Kisan da ba a yi irin shi ba a da, kisan da ba a yi irin shi ba a da. Duk duniya ba ga ƙasashen Larabawa kaɗai, ƙasashen Larabawa da suka fito suka hana wannan abun ba, ko kuma suka ce sun yi Allah wadai ba, ko kuma suka ce ƙasar Isra'ila ta tsaya ba, babu wannan. Kisa take yi na fitar hankali, sai ƙasa guda ɗaya zuwa guda biyu da suke ta ƙoƙarin hana wannan abun. Wai abun kunya, abun kunya, wai a ce wai yau ƙasar Yemen ce za ta kai hare-haren bama-bamai cikin Isra'ila, zunzurutun abun kunya, wai daga cikin ƙasashen da muke ji da su a gabas tsakiya, ƙasashen da suke amsa sunansu na musulunci, ƙasashen da muke ganin su su ne jigon musulunci, ƙasashen da manya-manyan malamanmu za su fito su ce ai ƙasa kaza an ce kaza, malamin ƙasa kaza ya ce kaza, wani babban shehi a ƙasa kaza ya ce kaza, wai su ne suke ƙoƙarin tara makaman dakarunmu, dakarun musulunci ne Yemen. Ne Yemen ba su ga irin kisan da ake yi a Gaza ba su hana ba, wai su ne suke yi. To dan Allah idan ba za ku fito ku ce ku sa a yi addu'a Allah ya wargaza ƙasar Yahudu ba, ku yi addu'a akan Allah ya kawo sauƙi a Gaza ba, dan girman Allah ku fito ku yi kira, ku ce ƙasar American ko kuma ƙasar Isra'ila ta kai hari ƙasar Yemen kamar yadda ƙasar Yemen take kai mata hari. Ku ce ta kai hari, saboda dai a yanzu dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza, an gama sanin sirrinsu, an yi amfani da munafukan Larabawa da munafukan musulmai, an gama sanin sirrinsu, ba su da damar su mai da martani, shine ake musu mugun mugun kisa. Amma ga wata ƙasa can tana ruwan bama-bamai a ƙasar Isra'ila da kuma wani base base na ƙasashen Larabawa, tana kai manya-manyan hare-hare. Ita kuma ƙasar Yahudu ba za ta iya kai hari ƙasar Yemen ba, tana zuwa tana kai hari Gaza. To dan Allah ku yi kira su haɗa kai da wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan. Da wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan, da ita ƙasar Yahudun, da ita ƙasar American ɗin, su haɗa kai su rufta ƙasar Yemen, su rabu da Gaza mana, in dai ba munafurci ba. A hakan za ku ce mana kuna musulunci? A hakan za ku dinga ce mana ku musulunci ne a gaban ku? A hakan ne za ku ce? Wallahi azum wannan yaƙin sai ya tabbatar mana cewa wallahi ku magoya bayan Yahudawa ne. Wallahi ba ƙasashen Larabawa kaɗai ba ne magoya bayan Yahudawan nan. Wallahi har ku da kuke ikirarin cewa ba ku da jagora, ba ku da kaza, kuna da kaza, ku musulmai ne, wallahi har ku, wallahi kun ci amanar addinin musulunci. Wallahi azum wannan abun sai ya haska mana ku, duk mun gano ku. Nan gaba duk wanda zai zo ya fito ya mana magana akan addini, wallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Wallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Ku yi kira mana su kai Yemen ɗin rubdugu. Ku yi kira mana. Ko kuma ku ce ayi addu'a ƙasashen da suka taso domin su kare ƙasar Palestine din mana, ku ce ayi musu addu'a mana. Saboda ba 'yan aƙidar ku ba ne, saboda ku kaɗai kuke kallon kanku musulmai, kun fi son watan a kai musuluncin ƙasan, in dai wa'annan ƙasashen da suke taimaka musulunci su ne za su yi nasara, kun fi son hakan? A hakan kuke ce mana ku musulmai ne? Yau gashi nan sama da sati 2 babu hari da safe daban, harin yamma daban, lokacin shan ruwa a kai musu hari, lokacin buɗe baki a kai musu hari, ƙazaman hare-hare, ƙazaman hare-hare. Ku ce su yi kira su koma ƙasar Yemen ɗin mana in sun isa. To Ubangiji dai Allah yau ƙasar Yemen albarka da jamhuriyar musulunci, da jamhuriyar musulunci. Wallahi duk duniya a yanzu babu wata ƙasa mai kare addinin musulunci irin ƙasar Iran, sai kuma ƙasar Yemen. Wallahi sauran duk munafukai ne, sauran duk suna goya Yahudawa baya ne. Wallahi kun ji kunya, kun ji kunya manya-manyan malaman Najeriya. Ku fito a mumbari ma ku ce a yi musu addu'a kun ki. Ku fito a mumbari ma ku ce a yi musu addu'a kun ki. Wai dan Allah musulmai ne ko ku kafirai ne ku? Dan Allah musulunci kuke yi kuwa? Dan Allah musulunci kuke yi kuwa? Tambaya muke yi. Kun ja baki kun yi shiru. Kun ja baki kun yi shiru. Na farko hare-haren da ake kashe yan uwan ba ku ce ayi addu'a a daina ba. Wayanda suke taimakawa su ga su ma sun rama, su ma ba ku ce ayi musu addu'a ba. Saboda ba yan ɓangaren ku ba ne. Yau da yan ɓangaren ku ne da kun cika duniya da midiya. Allah ya isa mu wallahi. Wallahi wannan yaƙin sai ya nuna mana duk inda ka dosa, duk inda ka dosa dole ne ka tsaya a matsayinka. Na rantse da Allah, ko musulmi ko kuma munafikin musulmai, kuma munafikan musulman su suke ta ƙara bayyana, ba wai a ƙasashen Larabawa ba, har cikin gidanmu Najeriya, har cikin gidanmu Najeriya. Yau wajen kwana 10, harin safe daban na rana daban, harin safe daban na rana daban, ba sa iya shan ruwa, hari ya fi ƙarfin na da.
Amma an ja baki an yi shiru, ko addu'a ba a musu? Eh, ko addu'a ba a musu? Eh, ba dan ma Allah ka wannan ƙasashen da su ma suna yi musu abin da suke yi din ba, da sai mi? Kuma wai a haka ƙasashen da suke maida musu murtanin, suna kai musu manya-manyan hare-hare a gidajensu, wai a ce ƙasashen da muke ganin su ne ƙasashen musulmai, wai su suke tare musu. Watan kun yadda a kashe ƴan uwanku, amma ba ku yadda a kashe wanda ba ƴan uwanku ba musulmai, a taba zuciyarku. Allah ya isa. Wa'annan mutanen su ne abun bi, wa'annan su ne abin yabonku, su ne kuke tunanin cewa su suke riƙe da musulunci? Wallahi ba jamhuriyar musulunci ba ne su. Na rantse da Allah, jamhuriyar ruguza addinin musulunci ne. Jamhuriyar musulunci dai guda ɗaya ce, ga ta nan ƙasar Iran, ita muke gani kaɗai take ƙoƙarin nan. Jama'a, ci gaba da addu'a, ayi wa 'yan Gaza addu'a, suna cikin tashin hankali da kuma masifa a cikin.
To alhamdulillah jama'a, ƙasar Yemen ta samu nasarar lalata jirgin American, wani jirgi mai amfani da hasken rana, ko kuma in ce shi amfani yake da wani haske, wanda hasken nan duk abin da ya taba to zai fisit ɗin shi ne, ko ya raba shi biyu, ko ya wargaza shi, ko mutum ko kuma duk wani jirgi ko kuma wani abin da ta same shi, to za ta yi amfani da shi ne. Wannan shine karan farko da ƙasar American ta fara amfani da irin wannan jirgin, kuma cikin ikon Allah ta shigo da shi Babil Manda, inda dakarun Allah, ko kuma ce dakarun mu, dakarun musulunci na ƙasar Yemen suka samu nasarar lalata wannan jirgin, duk da ita tana ganin cewa yana da ƙarfi, yana da makami. Jirgin ba bom ake sa masa ba, ko kuma missile, ko kuma wasu makamai, a'a, shi da haske yake ta fita, hasken haske ne, wani kalan haske ne mai guba, ko kuma ce wannan hasken idan ya taba ka to zai yi fisin ɗinka ne, zai yi daga-daga da kai, wanda suna tunanin cewa za su samu sauƙin gamawa da dakarunmu, dakarun musulunci. Nan take dakarunmu suka rikita musu da tunaninsu, kuma suka lalata wannan jirgin wanda ƙasar Amerika take ji da shi duka a yau ɗin nan fa jama'a, banda wasu ƙananan jirage wanda ba a fito an faɗi yanda suke ba. Amma dai wannan jirgin shine karo na farko wanda ya shigo wannan ɓangaren, kuma dakarunmu, dakarun musulunci ne Yemen suka ƙara ɓata-fata da shi. Saboda haka a ci gaba da addu'a. To alhamdulillah jama'a, mu sa ƙasar Yemen a cikin addu'a, saboda a yanzu nan cikin daren nan tana aiki kusan guda huɗu ita kaɗai. Abu na farko, ƙasar America tana kai mata mugayen hare-hare, inda take samun nasarar kakkaɓe wannan hare-haren da ƙasar America take kaiwa. Abu na biyu kuma shine a yanzu nan cikin daren nan tana kai manya-manyan hare-hare cikin ƙasar Yahudu, wanda a yanzu nan ana a labarin da muke samu, garin Haifa da kuma Bet Kanun da kuma sauran garuruwa, ƙauyuka, suna nan suna karɓan missile na ƙasar Yemen, wanda a yanzu haka sauka suke yi, babu wani abin da yake kare su. A yanzu dai ƙasar Yemen ana nan ana kai mata mugayen hare-hare wanda ƙasar America take kaiwa kuma take kakkaɓewa, kuma ƙasar Yemen tana nan tana ruguza manya-manyan jiragen ruwanta wanda ƙasar America ta zo ta ajiye su shekaran jiya. Kuma dai har ila yau ƙasar Yemen din tana nan tana kai manya-manyan hare-hare a ƙasar Yahudu. Wannan kuma ya biyo bayan ramuwa, ko kuma in ce tsayawa 'yan Gaza, irin hare-haren da ƙasar Yahudu take kaiwa cikin Gaza, shine ita kuma ƙasar Yemen take ƙoƙarin maida martani na kare 'yan uwanmu na Gaza. A karo na uku ma ƙasar Yemen ta zama ita kaɗai gayya. Abu na farko, ana kai mata hare-hare tana karewa. Abu na biyu, ana kai mata hare-hare ta jiragen ruwa, tana barar da jiragen ruwan. Abu na uku kuma, bata ba tsaya a nan ba, tana kai manya-manyan hare-hare a cikin ƙasar Yahudu. Abu na biyar kuma shine duk wani base da yake ƙasar Lebanon da kuma sauran ƙasashen Larabawa tana kai musu hare-hare. Wai jama'a, wa'annan mutanen aljanu ne ko mutane ne? To ba aljanu ba ne, mutane ne ƴan uwanmu, kuma ba wai iyawarsu bace ko nasararsu. Asali su ba su da ƙarfi, ba su da sojoji, ba su da makamai. Kar ku yi tunanin cewa wai sun fi ƙarfin kowa. A'a, wannan addu'ar da muke cewa ku yi, kai kai keki ni na yi, wallahi ita ce nasarar. Allah ne ya shiga cikin Yemen, yake amfani da ƙarfinsa akan dakarunmu, dakarun Yemen, yake amfani da ƙarfinsa akan dakarunmu, dakarun musulunci, yake nuna wa makiya Allah, makiya addinin musulunci, ba su suke da duniya ba, shi yake da duniya, amma yake amfani da ƙasar Yemen. Saboda haka ku ci gaba da addu'a. Kuma bugu da ƙari, sun fito sun ƙara jawa ƙasar a Donald Trump kunne akan cewa shi yana tunanin cewa wai ƙarfin yaƙi ko kuma ƙarfin hare-hare shi zai sa dakarunmu, dakarun musulunci su risina. Ya ce to shuga ƙasar Yemen ta ce to bai fasan waɗanda yake yaƙi da su ba. Idan ya yi amfani da irin wannan ƙarfin nasa an risina masa, to fa ƙasar Yemen ita ta kwammace a ce babu ita a duniya domin ta risinawa Yahudawa ko kuma munafukai ko kuma ita kanta ƙasar America, sai dai ta ƙare. Mu kuma muka ce insha Allah in dai muna addu'a, ƙasar Yemen ba za ta ƙare ba, sai dai ta yi nasara akan dukkan azzalumai. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana.